Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام alaikum ورحمة الله وبركاته. Godiya ya tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya tara mu a gidan ɗaya daga cikin shugabanmu na ƙasa da ƙasa, Fadila Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Makasudin zuwan al'umman Yarba ne a nan gaba ɗaya, da musulminsu da Kiristan ɗinsu, kuma da mai jiran gado sarkin Yarbawan Ogbomoso da yake zaune a gidan malam. An zo ne a taya malam murna aikin da aka yi na Muslim Muslim ticket. Makasudin zuwan su kenan, maza mu ji daga bakinsu kuma abin da ake ciki. Mu dai duk mun haɗu nan, dukkanmu nan Yarbawa ne a gaban malam. Malam kuma ya kasance al'amuransa musulunci ne a gaba, ba ƙabilanci a ciki. So da haka ga sarkin mai jiran gado, sarkin Yarbawa nan garin Jos, something Olagbenro, Olajide Olagbenro. Hakan makallawa akwai mai zaki, ɗan sarki da aka san shi da ya rasu kwanaki, to gidan mahaifi sana kusa da shi a nan Ahmadu Bello Way shi kenan. Kuma ga chairman na al'umman Yarbawa da yake garin nan. Malam, mai sunanka? Alhaji Taufik Imran. So kuma to èmi lẹni báyìí shi ba ní Hausa ne.
Sunana Alhaji Taufik Imran.
To ina zuwa mana ga imam sai yi bayani. Imam, kai yi bayani.
Imam, ìwọ ńkọ́, kí ló?
Yahya Abdulrahim.
Yahya Abdulrahim.
Baba ba kawuna can shi bayani. Malam Kelani shine shugaban al'umma.
Assalamu alaikum. Abdurrahman Kailani.
A zaga haka ko. Alhaji Abdulkarim. To manyan kawai.
My name is Comrade Yemi John.
Yemi John. To kuma ga sunan kusa.
Assalamu alaikum. Sunana Comrade Abdul Fattah Lukman.
Àlàáfíà fún yín, Pastor D.O. Ajani, David Ajani.
David Ajani. Alhaji Kamalu.
Allah shiga wata malam. Sunana Alhaji Kamaluddin Salahuddin.
Sunana Abdulnasir Lawal Kabara.
To, kamar yadda aka gabatar, wannan al'umma tamu ta Yarbawa wanda yau suka ziyarci gidan Fadilati Sheikh Muhammadu Athani Alhaji Yahaya Jingir. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha tamu ta Al-Irshad, za mu ga al'ummar Yarbawa wanda suka zo da musulmi da wanda ma ba musulmin ba don taya malam murna ƙarƙashin babban jagora wanda yake basarake ne, gashi kusa da malam suna zaune. Da haka ina mai farin cikin gabatar muku da Fadilati Sheikh Muhammadu Athani Alhaji Yahaya Jingir, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce ofishin malam ɗin yana aiki ƙasa da ƙasa. Muna fatan ga ina gabatar muku da malam da sunan Allah. To alhamdulillahi, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, domin a lokaci ne na ayyuka daban-daban wanda malam ɗin tun safe ke aiki. To yanzu kai tsaye za mu tafi zuwa ga shi jagoran wannan tawaga, basarake, wanda kuma an faɗi sunan shi, wato shi ne zai gabatar da jawabin shi a madadin wannan al'umma tamu ta Yarbawa wanda suka zo domin taya murna A malam murna ta wannan samun jagoranci ingantacce da malam ya jagoranci wannan zaɓe wanda aka yi shi shekara ta 2023, wato a mataki na shugaban ƙasa musulmi, mataimaki ma musulmi. Muna fatan Allah ya taimake mu. Da haka yanzu za mu saurari shi wannan jagora, babban bakon malam da ya jagoranto wannan tawaga. Muna fatan Allah ya taimake mu. Ranka.
Barka Alhaji, barka. Mun zo wurinka, kai baba ne a wajenmu duka, kuma mun gode mun zo mun same ka lafiya. Duk niyanmu, duk addu'o'inmu da mu yi ma tun ranar da muka ji wannan sanarwa, goyon bayan da ka yi mana, gaskiya mun yi farin ciki kuma mun gode. Allah ya hore ma, Allah ya kara ma nisan kwana, Allah ya baka lafiya, isasshen lafiya. Allah ya kuma ya sa ka da ƙarfi ka lura da duk jama'an da kake lura da su. Mun gode, mun gode. Wannan mun murna sosai kuma mun yi farin ciki. A cikin zamanmu duka mun gaya mutanenmu duka na 16 other local governments na Plateau State. Duk Yarbawan wurin suna farin ciki kuma an ce ma mun gode. A duk a yaren Yarbanci, mun gode sosai sa. A jihar Plateau waje ne da an riga saba da zama tare tun ba yau ba. Yayyunmu, iyayenmu, kakanninmu duk an haife su a nan garin Jos. Kuma mun gode, muna nan har yau shekara 2023 muna nan tare, ba abun wani tashin hankali tsakaninmu da Yarba, da ku da mutanen Plateau da Hausawa duka. Mun gode sosai, muna farin ciki. Kuma a cikin tafiyan nan mun zo mu ce ma duk hanyanka Allah ya hore ma. Duk wani yara da ka jikoki duk Allah ya hore musu. Mun gode sosai sa. Thank you very much. Mun gode sosai. A Yarbanci ko? Ẹ kú jókòó, a kí yín bàbá wa. Ẹ ṣeun gan fún gbogbo àtìlẹ́yìn. Àwa dúpẹ́ lọ́wọ́ àwọn bàbá wa Sheikh Sani Yahaya Jingir. Lénìí tó jẹ́ Sunday, gbogbo àwọn ìgbìmọ̀ ìjọ Yorùbá lápapọ̀, Kírísítẹ́nì ni, Mùsùlùmí ni, lóbìnrin ni, lọ́kùnrin ni, lágbà ni, lọ́mọdé ni, gbogbo wa tá a wà níbí lénìí, ẹ jọ̀ọ́, mi bá ní bóyá kájọ dìde, kájọ ní kájọ ṣe fún bàbá, a dúpẹ́. Ẹ jọ̀ọ́. A dúpẹ́ o, a dúpẹ́ o. Ẹ ṣé gan-an, ẹ ṣé púpọ̀ púpọ̀. Ọlọ́run ó dá yín sí o. Ọlọ́run ó túbọ̀ fún yín lálàáfíà. Ọlọ́run ó kún yín lókun àtagbára. Ọlọ́run ó máa ṣọ́ gbogbo ọ̀nà yín. Ọlọ́run ó wo gbogbo ọmọ, àbúrò, ẹbí, ará, Ọlọ́run máa ṣọ́ gbogbo yín. Ẹ ṣé gan, a tún dúpẹ́ sí o. Kí n tó parí, àwọn ìyá wa kan wà níbí. Ẹ jọ̀ọ́, ẹ wá introduce ara yín kẹ́ ẹ bá wa kí àwọn bàbá.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orúkọ tèmi ni Hajiya Bilkis Onígbìndé, Yorùbá Women Leader ní Plateau State.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orúkọ tèmi ni Alhaja Nurat Yusuf. Ẹ ṣé, adúpẹ́ bàbá, ẹ pẹ́ fún wa.
Alhamdulillahi jama'a, yanzu zan mai da wannan abin magana zuwa ga shi kakakin maganar wannan tawaga, insha Allahu, Ya ɗan tofa abin da zai faɗa domin tsari a taƙaice, sannan kuma sai mu mayar da abin magana zuwa ga shi Fadilatu Sheikh. Kamar yadda wannan godiya, muna fatan Allah ya amsa wayannan addu'o'i da aka yi wa malam, Allah kuma ya ƙara wannan ƙasa tamu lafiya da zama lafiya. Na'am.
Al'umman Yarba gaba ɗaya da Kiristansu da Musulmi suna maka godiya, suna ma Allah godiya. Aikin da ka yi aka tabbatar da Muslim Muslim ticket, Allah ya saka maka da alheri. A bayanin sarkin Yarbawa yana cewa zuriyanka gaba ɗaya Allah ne santa da mu da baƙin ciki. Abin da ka sa gaba na ci gaba musulunci Allah ya maka, kuma Allah baka ƙara maka imani. Zuriya Allah masu albarka. Kakanmu da ya koma ga Allah, Sheikh Yahaya, Allah ya ji kansa. So bayanin sa kenan, kuma ce a miƙe nuna godiya, kowa ya miƙe a nuna muna maka godiya, muna ma godiya, Allah ya saka maka da alheri. A ƙarshen bayani akwai chairman na wannan al'umma tsakaninmu, shi ma zai magana kaɗan, daga nan sai malai bayani, sai mu tashi mu je gida. Allah ya karɓa mana ziyarar da ya kawo mu. Na'am, yarwa sọ̀rọ̀ ní ṣókí ẹ̀yin ọ̀sán malam zai da turanci nake bismillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
We are very pleased. We are very pleased to pay this courtesy visit to our father. We have been observing and seeing all the wonderful things he has been doing. And in the recent democratic dispensation, in view of the election that just, the presidential election that just passed, in view of all the challenges, Sheikh Sani Yahaya Jingir stood his ground and supported one of our own. We are very grateful. We have come here today to express our gratitude to him. We have not only come on our own, all our political class, our religious class, both Christian and Muslim, our traditional leaders across the 17 local government are expressing their gratitude to you. And I want to make this clear that this is the first time a true Yoruba man will become the president of Nigeria. And he has played his own role to ensure that this dream come to pass. We are very grateful. May God keep and preserve you. Thank you very much.
Dukanmu muna jin daɗin wannan shiri da yake tafe, wanda wannan al'umma ce ta Yarbawa da suka kawo malam ziyara domin nuna farin cikinsu dangane da wannan zaɓe da ya gudana cikin lumana da kuma nasara, wanda malam ya tunkari jagorantar karantar da bayin Allah mahimmancin wannan zaɓe na Muslim Muslim ticket a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Kuma malam ya gabatar da addu'a, kuma Allah ya karɓa addu'ar. To wannan ya sa jama'ar mu ta Yarbawa suka zo don su nuna farin cikinsu, su nuna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan su yi wa malam addu'a. To yanzu tunda tawagar ta taho hadda ɗaya daga cikin malaman Yarbawan, kuma za mu ɗan saurari wasu kalmomi masu albarka daga bakinsa wanda zai gaya mana, daga bisani kuma sai mu mayar da wannan abun magana zuwa ga Fadilatu Sheikh domin ya karɓi wannan ziyara wacce take mai gayar mahimmanci. Muna fatan Allah ya taimake mu. Na da jama'a muka gaya muku cewa wannan tawaga ta haɗa da musulmi da kuma kiristan ne gaba ɗaya wanda suka zo don nuna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a daidai wannan lokacin. To yanzu za mu saurari ɗaya daga cikin fastoci na wannan tawaga da suka zo domin shi ma mu ji abin da yake tafa da shi na nuna farin ciki da kuma murna da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Tafiya wannan magana zai nuna godiyansa gare aikin da kuka yi, malam zai ba daga nan liman Ansarudin ko wani ƙungiya shi ma zai bayani, sai a zo wajen ka karasa. Pastor ẹ bá a ṣàlàyé ọ̀rọ̀ ẹni bó ṣe pẹ̀lú Yorùbá lè fi sọ tó kò sí ọ̀nà á ṣàlàyé fún àfà.
A dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run.
Godiya tabbata ga Allah.
A sì fi ìyìn fún Ànábì Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Da mun tabbata ga nan sallallahu
Ní ìgóríta tá a bára wa.
A nan gidan malam da muke ciki.
A kí yín bàbá gan.
Ana gaida ka ga ta malam, Allah ya saka ma da alheri.
Ní èdè ilẹ̀ tiwa wọ́n ní ẹ kú òfin tọmọ ènìyàn ṣe.
Harshen Yarbanci haka wannan ana ma mutum godiya don ya samu masa aiki.
Àwa sì máa ń fi ọ̀wọ̀ fágbà.
Mu a ƙasarmu muna girman da Allah ya ɗaga shi cikinmu.
Àwọn bàbá wa ní àìfọ̀wọ̀fágbà ní ọ̀jáyé ogún.
Yarbanci suna dole bai girma na gaba ba za a samu zaman lafiya ba.
Nínú èyí tí a tún bára wa yìí,
Da muka samu kawunan mu yau a ƙasar nan,
a yìn Ọlọ́run lẹ́ẹ̀kan sí i
kuma Allah godiya.
wípé ẹ ò sọ pé ẹlẹ́yàmẹ̀yà níbìkan.
Baka ce masalan ka kabilanci ba ne, musulunci ne a gabanka.
Wọ́n ní wàhálà dé bá òní.
Wahala ya samu yau.
Òní wà ń sunkún.
Wani yana kuka yau kenan.
Òní ọ̀dà alẹ́ mọ́.
Yau bai daina kuka ba.
Ọ̀la wàá gba ẹkún fún un.
To gobe ma sai kama kukan ya ci gaba.
Wọ́n wá bi léèrè pé kí ló dé tí wọ́n ò ní sunkún tó dúró mọ́?
Me yasa yau kake ta kuka baka daina kuka ba, kayi jiya kayi yau kana ci gaba da kukan?
Ó wá lòun ọmọ tí ó ṣẹlẹ̀ lọ́la ni.
Bai san me zai faru ba ne sai ke kuka tun jiya.
Nítorí náà ẹkún àní òní àtàná ó yẹ káwọn jọ máa sún ní pé mọ́la.
Kukan da na yi jiya da nake yi kuma ya kamata mu ci gaba muna yi ne gaba ɗaya.
Àwa dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run ọba.
Muna ma Allah godiya.
Òun ni mo fi sọ pé a fi èyìn fún Ànábì Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Muna ma Allah godiya, muna Nabi salati.
A gbé Jésù ga ní ipò rẹ̀ tó wà.
An ɗauka Nabi Isa a matsayinsa ba dan Allah ba, matsayinsa na bawan Allah.
Wípé àwọn bàbá wa wọn ò wá bá wa sunkún, wọn ń bá wa yọ̀ lórí Tinubu ní Jagaban.
Malam kuma baka nuna bakin ciki ba, ka nuna wurin da zamu je na addini don a zo na lafiya ƙasar mu gaba ɗaya.
Wọ́n sì wá jẹ́wọ́ olórí tó ṣe é fi yan gàn láwùjọ.
To ka nuna kai shugaba ne da ya cancanta ka dawo shugaba gaba ɗaya a ƙasar mu.
Wọ́n dàbí èmi ọmọ Àjàní pé ibi mò ń lọ rèé o.
Yayi kamar ni ga wurin zan je ba munafinci ba don a ci kuɗin al'umma ba, wuri ɗaya ka faɗa kaifi ɗaya ne da kai.
Bàbá Sheikh wá sí ní mo fẹ́ tọ̀ sódò, ìwọ àkèré díjú, ìwọ kọ̀ǹkọ̀ díjú.
So malam ya ce ya yi wannan ne da yi wannan da ya ce zai je rafi, zai fitsari a rafi, abin nan kwaɗo ka rufe idonka, kaɗa ka rufe idon ka su ganda ke fitsari a kai ka fito ne ya za ka matsayin na musulunci. Malam Allah ya saka ma da alheri.
Ìyẹn ni pé àìtódò tọ̀ sínú.
Na'am.
Bàbá wa sọ wípé òun tó dò tọ̀ sí sẹ́rí gbogbo ẹ̀yin èèyàn mi.
Na'am.
Tinubu yìí ni mo fà sókè báyìí.
Na'am.
Yóò sì jẹ́ ààrẹ orílẹ̀-èdè. Ọlọ́run sì fàṣẹ sí, àdúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run.
Alhamdulillah. Malam ka nuna kai uba ne, ka fito cikin zaman ka ko da an samu sabbin suna goyon baya wani ka ce kai ba kabilanci tare da kai. Wannan Ahmad Tinubu musulmi ne kuma shi kake so a dora shugaban ƙasar nan, sai Allah ya sa abin albarka kuma Allah ya kaddara ya zama. Muna godiya, Allah ma zuriya albarka.
Wọ́n wá fi ń yé gbogbo àwa yòókù tá a wà lẹ́yìn wọn àti gbogbo ọkàn yòókù tó náà ń bẹ lẹ́yìn wọn.
Na'am. Na'am.
Kọ́ wọ́n jẹ́ pé wọ́n kàn máa jẹ́ láìsí lọ́jọ́ iléyá ni. Kí wọ́n ó kúkú jẹ́ láìsí mọ́sálásí ká mọ̀ wọ́n.
Na'am.
Bí ó bá sì jẹ́ Samuel ní ṣọ́ọ̀ṣì, kọ́ mọ́ jọjọ́ Kérésìmesì kí wọ́n ó dúró lórí ẹsẹ̀ wọn, torí pé ẹni tí wọ́n ń tẹ̀lé wọ́n dúró lórí ẹsẹ̀ wọn.
Na'am. Karmakalla, wai bayanin da kai a filin wa'azin da ka tabbatar da zamu zaɓi muslim muslim ticket ɗin nan, a baka ne tsakaninka da Allah har zuciyanka, ba musulunci bane a masallaci ko ran sallah, a kai ra'ayinka kenan kuma ka nuna dan a zauna lafiya. Kristan kirki zai tafiya da kai, musulmin kirki zai bi ka tafiya din. Wannan shine tsarin zaman ƙasa. Ka nuna kai jagora ne, Allah ya saka maka da alheri ta malam.
Nítorí náà àwa náà wá dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run.
Zo godiya gare ka malam.
A sì dúpẹ́ lọ́wọ́ wọn lónìí.
Muna ma Allah godiya da kai kuma kai wannan aikin.
Pẹ̀lú ìyọ̀ǹda Ọlọ́run alààyè.
Da yardan Allah maɗaukakin sarki alhayyu la ya mutu. Na'am.
Àti ìyọ̀ǹda gbogbo àwọn kábíyèsí wa àti àwọn èèyàn ńláńlá wa wọ̀nyí.
Sarakunan mu gaba ɗaya ƙasan Yarbawa da suke nan da can kudu.
Bàbá tó jókòó ọ̀kan lára àwọn olóṣèlú wa ní APC lọ́sàn-án àti lóru.
To ce kuma gashi ɗan siyasan mu ne na APC wanda yake kusa da kai ɗin nan.
Pẹ̀lú gbogbo agbára tó lọ́n fi fún yín tẹ́yìn náà wá lò àti àdúrà àti Tinubu sì wọlé.
Duk ƙarfin da ka nuna kan wannan aikin, ka nuna musulunci ya gaba a samu zaman lafiya.
Ló kọ gbogbo Yorùbá nílẹ̀ nílẹ̀ Plateau ní A kí yín pé àdúpẹ́ gidigidi, ẹ ṣeun.
Al'umman Yoruba gaba ɗaya a nan ƙasan Plateau. Madadin al'umman Yoruba garin nan gaba ɗaya muna ci Allah ya saka da alheri ta malam.
Àwa ń gbẹnu bàbá bàbá wa sọ wípé kò ní já tìmọ́ fún yín o.
Wannan ba zai zo ƙarshe a rayuwa ba, za a ci gaba da wannan aikin ibadan da aka gabata. Allah ya karba maka gata malam.
Ọlọ́run yóò sì fún yín ní ẹ̀mí tó gùn.
Allah ya baka yawan rai mai albarka da imani.
Ọlá wàlá haúlá wàlá kùwátà ìlà bí ilẹ̀ àṣẹ.
Wala quwwata illa billah. Gashi da alama ya shigo da musulunci, Allah ya saka da alheri.
To alhamdulillah, yanzu jama'a masu sauraron mu za mu saurari kuma ɗaya daga cikin malaman a Nawaruddin, na'am, Chief Imam na Nawaruddin, shi ma zai dan a taƙaice saboda lokacin magariba ta doso, da fatan Allah taimake mu.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bil iktisar saboda lokaci, amma magana da ne. La yaf'alu la shay'an bighairi sabab. Hunak Allah bai sai taba yi wani abu ba ba tare da sanadi ba. Ko ruwa sai soka sai da sanadinsa, in rana sai fito sai da sanadinsa, in wani sai sama mai kuɗi sai da sanadinsa. Malam ya sama sanadi na alkhairi. Al-insanu bi tafkir walakin Allah tadbir. Mutumin sai ya tunani ne, Allah shine mai juyawa. Amma idan mutumin ya tuna wani abu kuma ya kasance kamar da ya tuna, e nuna wa Allah godiya. Mun gode Allah, mun gode Allah, kuma mun gode maka ka sama mana sanadi na alkhairi. Jazakumullahu khaira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Sallu ala nabiyyi.
Alhamdulillah, jama'a masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha tamu ta Al-Irshad TV, kamar yadda dai na sani kuna biye da mu, kuna jin daɗin wannan shiri, musamman na wannan rana mai gayar mahimmanci wanda al'ummar mu ta Yarbawa kusa da nesa da musulmanmu da waɗanda kuma ba musulman ba kiristan suka zo domin nuna farin cikin su ga Fadilatu Sheikh Muhammadu Athani Alhaji Yahaya Jingir, wanda shugaba ne na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, bisa ga wannan zaɓe da Allah ya bada iko muka gabatar da shi, wato a makon da ya gabata, wanda malam ya yi kira ga musulminmu da wanda babu musulmi ba domin samun ci gaba a ƙasar tamu Najeriya a yi Muslim Muslim ticket, kuma jama'anmu suka amsa, kuma Allah ya ba mu nasara. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, mun ji jawabai daga wannan tawaga wanda yanzu za mu mai da al'amari zuwa ga kuma shi mai masaukin wannan baki, Fadilatu Sheikh, da ya karɓi bakuncin su domin ya mayar da jawabi. Da fatan malam Allah ya taimake ka. Wayannan addu'o'i da aka yi gaba ɗaya muna fatan Allah ya amsa. Akramakumullahu, bismillah.
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu wa afdalu salati wa atammu taslimi ala khairil anami sayyidil awwalin wal akhirin Muhammad bin Abdullahi salawatullahi wa salamu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atal muslimin. To ni jawabi na ba mai faɗi da yawa ba ne, amma ina roƙon Allah ya sanya wa jawabin faffaɗa albarka. Kuna ji dai da farko da na tashi, wanda na godewa shine Allah, shine mahaliccin kowa Allah, shine mahaliccin komai Allah, shine abin bautawar mu da gaskiya. Allah shine da duniya, Allah shine da lahira. Ya halitta duniya gidan aiki, lahira gidan karɓan sakamakon aikin da muka yi a duniya. Kowa ya yi da kyau a duniya zai ga da kyau a lahira. Allah ka ba mu ikon aikata abu mai kyau a duniya, Allah ka sa mu sami kyakkyawan sakamako na shiga aljanna a lahira. So gaskiya ina ƙara yin farin ciki a yau, kuma ina ba ku haƙuri sanda kuka zo. Tun safe nake karɓan mutane sai bacci ya ɗauke ni, shi yasa za ku ga ban zo da wuri ba. Na fata ku yi haƙuri. Da farko dai tukuna, jagoran wannan tawaga ta Yarabawa da liman a ciki da shugaba da ya yi magana da turanci na 'yan siyasa da fasto Wanda yake jagorantar Kiristoci duka, na bayyana muku na yi wa Allah godiya da ya bani ikon fahimtar mahimmancin ɗan adam. Domin shi Ubangiji ne ya ce, wala qad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah ya ce wallahi tabbas na girmama ɗan adam. Wa hamalnahum fil barri wal bahr, ɗan adam mun ɗauke shi akan abun hawa a faifaye na doron ƙasa, wal bahr, na ɗauki ɗan adam a cikin teku, cikin jirage. Don nuna ɗan adam yana da girma, na girmama shi. Wa razaqnahum, mun baiwa ɗan adam abinci, min at-tayyibat, abu mai kyau. Wa faddalnahum, kuma mun girmama ɗan adam, ala kathirin mimman khalaqana, akan masu yawa daga cikin abin da muka halitta, tafdila, girmamawa da ta amsa sunanta. Jama'a, waye mahalicin kowa da komai? Da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, wa yake bamu? Allah. To sai Allah ya ce ya girmama ɗan adam. To duk mai hankali kar ya raina mutum. Ko kuna da bambanci da shi a launin fata, kar ka raina shi. Ko kana da bambanci da shi a yare, kar ka walakanta shi. Ko kana da bambanci da ɗan adam a addini, kar ka walakanta shi. Don meye? Wanda ya halittan duka ya ce na girmama ɗan adam. Kuma a Alƙur'ani sai ya ce, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Yace ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. To ya ku mutane, ni Muhammad Athani dan Alhaji Yahaya Jingir a matsayina na mutum sai ce na'am. Dan me? Dan ni mutum ne, kuma ne Bahaushe ne. Na amsa na yi daidai ko ban yi ba? To shi sarkin Yarabawa idan aka ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, in sarkin Yarabawa ce na'am a matsayinsa na mutum bayan rabe, ya yi daidai ko bai yi ba? Idan aka zo taron Fulani aka ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, in ba Fulatani ya ce na'am a matsayinsa da ba Fulatani kuma mutum, ya yi daidai ko bai yi ba? Ya ce inna khalaqnakum, tabbas inji Allah ya faɗi abin da girmama kansa da kansa, ce mu muka halicce ku, waje alnakum shu'uban, mun sanya ku ku zama kun yi yawa ƙasa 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 ƙasa. Mun ce ƙasar Hausa, ƙasar Yoruba, ƙasar Ibo, ƙasar Larabawa, ƙasar mutanen China, ƙasar mutanen Ingila, ƙasar Amerika, ƙasa ƙasa ƙasa. Waje alnakum shu'uban, ya ce wa ƙaba'ila, a cikin ƙasashen kuma mun yi ku kabilu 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 kabilu. Mun gani nan Bahaushe ne, amma idan na je Katsina sai ce ga Bahaushen Kano ɗan Filato. Yawwa, sai ba Katsina sai ce ga Bahaushen Katsina ɗan Katsina. Na je Agege sun samu ga Bahaushen Daura, yaho ɗan ƙasar Yoruba, ko babu? Waje alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, dan kusan junanku. Idan sunana Muhammad Athani, sunan liman fa sunansa ɗaya da babana Yahaya Abdulrahim. To idan aka rubuta wa Muhammad Athani ɗan Alhaji Yahaya wasiƙa daga Maka, idan ta tashi za ta je Lagos ne ko za ta zo nan Jos? Don an san ni sanadin gurin zamana da sunana da kabilata. Idan an rubuta wato ta Muhammadu Sani A Abeokuta, in ta tashi za ta je Jos ne ko Abeokuta? To lita arafu, don kusan junanku. Bambancin gurin zama, bambancin yare, bambancin launi ba shine damuwar ba. Wato akwai inda damuwar take. Kowa yana so a ce ni ne babba, ni mutumin kirki ne. Kowa yana so a ce ni mutumin kirki ne. Ko akwai wanda baya so? To ga hanyar da za a zama mutumin kirki. Inna akramakum indallahi atqakum, wanda yake mai daraja a cikin ku in dai a gurin Allah ne, shine mai tsoron Allah. Bai ce shine Balarabe ba, sai ce shine mai tsoron Allah. Balarabe mai tsoron Allah, to a gurin Allah shine mai alheri, shine mai daraja. Bayarabe mai tsoron Allah a gurin Allah shine mai girma. Bahaushe mai tsoron Allah a gurin Allah shine mai daraja. Ba yaran ne ya ba shi daraja ba, ba gurin zaman ne ya ba shi daraja ba, ba launin fatan ne ya ba shi daraja ba, tsoron Allah ne ya ba shi daraja. To ka gani wannan gurin duk da ba lokaci, ina kiran kaina, ina kiran ku, kar mu sa kabilanci a ranmu, mu sa tsoron Allah. Idan na sa tsoron Allah a raina, to za mu yi tafiya har da fasto ɗin nan ba zan yarda in cuce shi ba, har da liman ba zan yarda in cuce shi ba, don Allah ne ya yi liman, Allah ne ya yi ni, Allah ne ya yi fasto. Wanda ya taɓa wa Allah halittansa, to Allah zai fushi da shi. To Allah ka kiyaye mu da kiyayewar. Wanda ya taimaka wa halittan Allah, Allah zai murna da shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari tun zamanin Attaura, lokacin Yahudawa, da lokacin Injila na Annabi Isa, Nasarawa alaihi salatu wassalam. Wata ta lalace sai ta dinga yin zina, ta zama karuwa. Tana tafiya sai ta ga kare yana jin kishirwa, sai ta ɗebi ruwa ta bashi, sai Allah ya mata rahama. To mutum ya taimaki kare, Allah ya masa rahama. Me kake tsammani ga mutumin da ya girmama ɗan adam? To matuƙar yana da imani da Allah, Allah zai mar rahama. Saboda haka Najeriya tana da buƙatar a kashe kabilanci. Saudiya na da buƙatar a kashe kabilanci. Amerika na da buƙatar a kashe kabilanci. Ingila tana da buƙata a kashe kabilanci. China tana da buƙata a kashe kabilanci. In an zauna da kabilanci, ana yin abin da Allah baya so. Duniya ta Allah ce, lahira ta Allah ce, don haka gaba ɗayanmu mu tuba mu bar kabilanci. Baya da kyau. Wato gani ya kori ji. Mu 'yan Najeriya mun gani, kuma jiki magayi, kuma mun ji a jikinmu. Muna zaune da ana ta yin kabilancin kaɗan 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 kaɗan, wata rana kwatsam sai aka kama shugabanninmu, aka kashe Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, musulmi Bahaushe Basakkwace. Aka kashe Sir Abubakar Tafawa Balewa, musulmi Bajari daga Bauchi. Aka kashe Akintola, Bayarabe daga Ogbomosho. Mai Ahmadu Bello ya maka kai mai kashe shi? Ya ce ai Bahaushe ne musulmi. Mai su Abubakar Tafawa Balewa ya maka kai mai kashe su? Ya ce Bahaushe ne musulmi. Mai Akintola ya maka? Sai ce duk da Kirista ne, to kabilansa daban da nasa, gara ya kashe shi. Ko in ba a yi ba ku ce ba a yi ba. An yi? To a cikin mu waye ji daɗin wannan? Wani abin ya taimake mu ne ko ya cuce mu? Tushensa menene? Kabilanci. Kabilanci kafirci.
Wanda ya bai san Allah ba, wanda ya bai yi aikin da Allah yake so ba. Aka daga ranar da aka kashe manyan mutanen nan zuwa yau, rigimar Najeriya an kashe mutum miliyan nawa zuwa yau? A cikin shekara 50 da kaza an kashe ɗan Najeriya musulmi, an kashe ɗan Najeriya kirista, an kashe ɗan Najeriya da ba ruwansa da musulunci, ba ruwansa da kiristanci, kuma ɗan Najeriya nan a kan kabilanci da kafirci. An yi ko ba a yi ba? To dole da ni da ku mu tashi tsaye tsakaninmu da Allah mu yaƙi kabilanci. Kabilanci ba kyau. Ka gani kabilanci ko mutum ya je ya gama karatu a Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya, idan bayan rabe ne, sai an yi da gaske Bahaushe ya bi shi sallah, ko ba haka ba? To karatun fatihan bayan rabe da karatun fatihan Bahaushe daban-daban ne. Bayan wannan, idan Bahaushe ko yana Agege ko yana kaza, aka zo zai ko limanci ko wani abu, da an ce Bahaushe ne daga arewa, sai bai rabe ya ji kai, ashe ba ɗan gida ba ne. Akwai wannan ɗin ko babu? Taimakon mu zai yi ko cutarwa? Yanzu da na yaƙi, Allah ya taimake ni na yaƙi kabilanci, ni 'yan izala ma, Hausawa, Fulani, Yarabawa, bare-bari, wanda suka ji haushi na akan nace a zaɓi Ahmad Bola Tinubu bayan rabe musulmi. To malam, na gaya maka wuyan da na sha, za ka ji mamaki. To na dake su ne? Na dake su? Na zage su? Bola Tinubu ba mutum ba ne? Bola Tinubu ba musulmi ba ne? To da za a tambayi Bola Tinubu a ce da ka zo ka ce za ka yi musulun musulun, yaya wahalan da ka sha agun Yarabawa? In ya baka labari za ka ji mamaki. Ni na san mutumin da Bola Tinubu ya yi gwamnati, ya ɗauko shi ya ba shi Attorney General, aka samu gwamnati, ya ɗauko shi ya ce ya zama mataimakin shugaban ƙasa, ya fito ya ɗau loudspeaker ya ce wa Yarabawa da wanda ba Yarabawa ba, kar ku zaɓi Bola Tinubu, shi Kirista ne. Kaga kiristancinsa daban, na wannan daban, ko ba haka ba? To lokacin da ya mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, Yarbawa kawai ya yi wa shugabancin? Kiristoci kawai? Shekara 8 ya yi kana cin amfanin ƙasa kowa da kowa, ka ce kar a zaɓi mai gidanka, yaranku ɗaya, kai yaronsa ne, akwai cin amana. Ko kuna jin daɗi ko ba ku jin daɗi, akwai cin amana. Haka ne, kabilanci ba kyau. Saboda kabilancin kiristancin Yarabawa wanda ba su gane kamar yadda faso ya gane ba, Bola Tinubu sai da ya faɗi a Lagos, garinsu, wai don me zai musulunci? Alhali turawan mulkin mallaka sun zo sun tarar da Lagos, musulmi a Lagos suna da makarantun allo sama da 1000 lokacin zuwan turawa. Suka zo suka dinga cutar da wanda ba kirista ɗin ba, har wani ma sai ya canja suna sannan a ɗauke shi. Shekara 10 da ta wuce na je Abuja, sai Ahmad Bola Tinubu ya zo da Ribadu, sun zo suka ce sun kawo min ziyara su gaishe ni. Suka zo suka gaishe, na ce Ahmad Bola Tinubu kai ne wannan? Ya ce shi. Na ce to ya kuka zauna a Lagos, ga kunan garin musulmi da komai, amma an hana ku watayawa saboda bambancin musulmi kirista, me kuke yi a wannan? Ya ce na je har Maka, mun zauna da 'yar addu'a, na yi addu'a a Ka'aba, na ce Allah ka ba mu mulkin ƙasan nan mu yi muslim muslim don mu gyara.
Jama'a, musulunci ya yarda musulmi ya cuci Bahaushe? Ya yarda mutum ya cuci Bayarabe? Ya yarda musulmi ya cuci Inyamuri? To kun ga gidan nan da kuka gani, akwai yaran Inyamurai da na ɗauko su ni suna yara, na karantar da su addinin musulunci. Yanzu ɗaya daga ciki shine shugaban majalisar malamai na Enugu, Ibrahim Ogu Yunusa. A nan ya yi karatu. Ni ban san shi Inyamuri ba ne. Akwai ɗan Lantan Jibrin na nan, kira shi. Zo, zo, zo. Kun ga wannan Tibi ne, Tibi ne. Sanda aka kawo min shi kaman haka, baya jin Hausa ko guda ɗaya. Ina Alhaji Sabi'u? Ɗaya daga cikin 'ya'yana na sa shi, na ce ka shiga cikin gari ka nemi Tibi ka koyo yaren da za ka ringa magana da ɗan yaron nan, ya gaya maka ina son abinci ko zan taɓa ruwa ko zan yi kaza. Aka zo aka yi, yana ɗan yaro. Ya mata na iyali na suka ce, kai, uwar wannan yaro wani irin haƙuri ne da ita ka ta zo ta bar ɗanta ya zo nan baya abin nan. Ta su mata suka ji tausayi, ya yi yaro. To kun san baya jin Hausa ko? Sanda aka kawo shi ko? To a Jibirin, ka ji abin da na faɗa? To ka yi wa Allah godiya, faɗi mu ji.
Alhamdulillah rabbil alamin. Ka ce ka ba da tarihi ne na lokacin da aka kawo ni nan gidan. Tun daga sanda aka kawo ni ina yaro, wanda har aka haɗa ni da Man Sabi'u, ya je ya koyo yarenmu na Tibi, ya fara tambaya na ina jin yunwa ne, ina jin duka dai abin da nake buƙata, sai ya tambaye ni, ma sai in faɗa mai, sai faɗa wa matan gida cewa ga abin da nake buƙata. To haka dai muna nan muna ta tafiya har zuwa yanzu insha Allah.
Yanzu ina karatunka ya kai?
Yanzu daman na zo nan ne na fara tun daga primary school, primary 2, amma yanzu insha Allah ina jami'a level 2 insha Allah.
Yawwa. To ni ban san Tibi ba ne. To da ya zo na ga ya girma, sai na ɗabi ‘ya'yana na ciki na. Akwai baba? Ina baba? Zo. Da kai da waye? Eh? Zo, zo, yawa. Akwai ina Imrana? Imrana, zo. Wai nuna muku amfanin kashe kabilanci. Imranan nan da kuka gan shi ko, Yargam ne, ɗan Lantan ne. Na ɗauko shi da yarsa yana yaro, na ce zo in karantar da kai Islam ba ruwansa da kabilanci, faɗi kaɗan daga ciki.
Auzu billahi minash shaitanir Bismillahir rahmanir rahim.
Ka sa baki kai da ƙare na.
Na'am, ni dai tun ina ƙarami nake gidan nan. Kuma na tashi tun daga yaro na, na yi karatu duka a gaban malam. Kuma sannan malam shine wanda yanzu ma dai ina aikin fenti da su POP haka. Malam shine wanda yake motivating ɗinmu don mu yi sana'a da sauransu. Da kuma duk wani abu dai ni dai har gobe dai shi ne.
Kuma na taimaka wajen biya masa sadakin aure. To kuma wayannan yaran sai na ce ku tafi garin su Jibrin, ga direban da na bashi mota. Ka faɗi sunanka, ka faɗi.
To, alhamdulillah rabbil alamin. Sunana Aminu Abubakar Adam, wanda aka fi sani da PA. Lokacin da Man Jibirin aka yi masa rashi, mahaifiyarsu ta rasu, ko mahaifi ne? Mahaifi. Malam ya ba mu mota.
Mahaifinsa musulmi ne.
Eh, malam ya ba mu mota da 'ya'yansa na jini, muka haɗu muka tafi, muka je garinsu, muka kwana, muka gabatar da ta'aziyya a madadin malam. Duka aka tara 'yan uwansu gaba ɗaya, muka gabatar da jawabai, sannan suka yi godiya. Washe gari kuma da Allah ya taimake mu muka taso muka sake dawowa gida, alhamdulillah.
To, baba, ya aka yi?
Alhamdulillah, sallallahu ala nabil karim. Kamar yadda akaramakallah ya faɗa, tun Jibrin da aka kawo shi ba mu san yadda za mu yi mu'amala da shi na baki ba, bai iya Hausa ba. To haka muka taso tare da shi, mu ma muna ɗan mai alama daban-daban na bukatunsa, kuma cikin ikon Allah mukan ɗan biya mai wasu. To haka muka taso shekaran mu 13 tare da shi, kuma yanzu matakin karatunmu tare, komai mala yake mana, baya nuna bambanci tsakaninmu da shi. Da gurin kwananmu ɗaya, abincinmu ɗaya, ɗakin da muke kwana ɗaya, duka makarantarmu ma a aji ma ya wuce mu gaba, kuma malam ne yake ɗaukan nauyin mu, alhamdulillah.
To ko ma ka to jama'a, na yi wannan al'amarin wato saboda Allah ne. Ranar da na tura su je, kafin baban ya mutu, na tura su je su gaida baban tare da yarana. Da ya zo sai baban su ya kira Tibi da yawa, sai nuna musu, ya ce, "To jama'a, kun ce na je na sayar da Jibrin ga Hausawa." Ya ce, "To ga wanda aka sayar ya dawo." Yana faɗa wa su suka yi ta kuka, an yi ta zaginsa, wai ya zo ya sayar mana da ɗansa. To ya ce, "To ga wanda aka sayar ya dawo." To kun gani, idan zan ɗauko Yargam in goya, in ɗauko Tibi in goya, Inyamiri in goya. To ni yanzu ma akwai 'yata Bayarabe take aure, tana can a Lagos, muna kiranta Yabo, amma fa Bahaushe a ce. To kaga, to ai ɗaukaka muka samu, ba ƙiyayya ba. Yanzu in Iyabo ta zo tana yin Yarabanci a jikinku, sai kun zaci ku kuka haife ta. To ci gaba muka yi ko baya? To don haka nake nuna muku, ni na yi murna da zuwanku sosai. Mu rabu da makanan kabilancin nan, ba shi da amfani. Da ni da ku da sauran masu sauraron mu kusa ko nesa, mu yi addu'a wannan gwamnatin ta Ahmad Bola Tinubu, Allah ya sa mata albarka, Allah ya kiyaye mata kabilanci, Allah ya ba shi ƙarfin da zai gina Najeriya da gaskiya da riƙon amana. Amma ku sani, Allah ya ce wata awanu alal birri wata qawa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Sai duk mun taru mun taimaka, ku ku taimaka, mu mu taimaka, ministocin da zai ɗauka su taimaka, mutan Sokoto su taimaka mana, mutan Lagos su taimaka, Ibo su taimaka. Ran da na yi kira a zaɓi Bola Tinubu, har Atiku na ce ya zaɓi Muslim Muslim. Atiku ba na san shi ina ba na san shi yake neman shugaba. Na ce yau kun ji ko, na kira Dr. Rabiu Kwankwaso, na ce ka zaɓi Ahmad Bola Tinubu, musulmi ne ɗan uwanka, na faɗa. Yawwa, na kira Bola Tinubu, na ce Bola Tinubu, ka riƙe wannan tutar akan Muslim Muslim don musuluncin, ba don mulkin ka ba. Na faɗa haka ne. To idan Allah muke kallo da abinmu, ba za mu yi kuskure ba. Amma in duniya ce, wata ran za ta ƙare, ko ka ƙare ka bata, ko ta ƙare mata baka, ko ba za a yi tashin kiyama ba ne. To mu gyara halayenmu, mu zauna da juna lafiya. Na kira Ibo Ibo, na ce su zaɓi Bola Tinubu, ko ban kira su ba? Na ce na san wasunku ba musulmi ba ne, amma ku rama mana, mun zuba muku adashi. Shagari ya yafe wa Ojukwu, sun ji daɗi ko ba su ji ba? To mu kuma ku zo ku yi Muslim Muslim, mu ma mu ji daɗi, ko ban kira su ba? To duk wannan magana gaskiya ce. To da mu da kowa da kowa mu zauna lafiya, a koya wa yara sana'a, kar a yi sata, kar a yi zina, kar a yi ƙarya, kar a cuci mutane. Sai Allah ya ji tausayinmu, ya mana baiwa da addininsa. Inna dina inda Allahil Islam. Ni mai wa'azi ne, na ɗaukan muku lokaci, amma da ni yawa da ni da ku kowa ya ji an yi kiran sallar magariba. To wani yana son suka sai to kuna Muslim Muslim, an yi kiran magariba har yanzu ba ku zo ba. Allah ya ba da magariba daga faɗuwar rana har sai dare, an kasa shi kashi Fiye da rabi magariba na nan bata wuce ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa zama yana sulhunta mutane har lokacin sallah yayi, aka jira shi. Da ya zo aka ce to gashi an daɗe ana jira, sai yanzu ka iso. Ya ce ai can ɗin ma da muke sulhunta mutanen shi ma yana da lada irin na sallah ne. Shi yasa za ku ga ban tafi da wuri ba don in karɓi baƙi na Yarabawa, musulmin ciki da kiristocin ciki, in kuma ƙara godiya ga yadda suka yadda su biyo tutar Islam, Islam, Muslim, Muslim. Kuma in dai wannan gwamnatin ta bi Islam ɗin, wallahi da musulmin da kirista kowa su yayi munna. Don Allah bai yadda a cuci musulmi ba, bai yadda a cuci kirista ba, bai yadda a cuci wanda ba musulmi ba, wanda ba kirista ba. Allah ya sa mana albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya rayar da gidajenku, Allah ya sa mu taya junan mu barka barka a gidan aljanna firdaus da rahamarsa, saboda na roƙe shi ya mana baiwa da imani da musulunci gaba ɗayan mu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. إن كو زو لافيا الله يميدكو لافيا. اللهم إنا نسألك في سفرهم هذا البر والتقوى ومن الأعمال ما ترضى. اللهم هون عليهم سفرهم واطوي عنهم بعد السفر. اللهم إنا نعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم.